Ma'aikatan wutar lantarki sun janye yajin aikin da suka fara a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da dokoki guda uku a jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu, kamfanin jiragen sama na Emirates ya sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragen sa daga Najeriya daga watan Satumba. A labaran ƙasashen ƙetare, bam ya fashe a masallacin Kabul. A labaran wasanni, an bayyana 'yan Najeriya Oyindaze a matsayin lamba ɗaya a wasannin da suka buga da Canada a gasar cin kofin duniya na mata 'yan shekaru 20. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar muku. Ma'aikatan wutar lantarki na Najeriya sun janye yajin aikin da suka tsunduma a ranar Laraba, wanda ya kai ga jefa ilahirin ƙasar cikin duhu. Ƙungiyoyin ma'aikatan lantarki da suka haɗa da NUEE da SSAEC ne suka aminta da janye yajin aikin bayan wani zaman tattaunawa da suka yi da ministan ƙwadago Chris Ngige a ranar Laraba. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ministan dai ya kira ma'aikatan ne zaman tattaunawa na gaggawa tsakaninsu da gwamnatin tarayya don magance batutuwan da suka kai ga shiga yajin aiki. Batutuwan da suka kai su ga shiga yajin aiki dai sun haɗa da ƙin bin doka wajen yi wa ma'aikata ƙarin girma, nuna musu wariya a ofishin shugaban ma'aikatar ta ƙasa, da kuma ƙin biyan tsofaffin ma'aikatan hukumar PHCN kamar yadda aka yi a yarjejeniya shekara ta 2019. Da yake zantawa da 'yan jarida jim kaɗan da kammala tattaunawa da ta ɗauki kusan awa 4, babban sakataren NUEE, Comrade Joe Ajaero, ya ce an umarce su da su janye yajin aikin. Sakataren, wanda ya bayyana fatansu na ganin gwamnatin ta yi abin da ya dace, ya kuma ce batutuwan da suka kai su ga shiga yajin aikin sun daɗe suna jika ka dawo a kansu. Ya ce za su jinkirta da yajin aiki na tsawon mako kamar yadda gwamnatin ta amince yayin tattaunawa domin ba da damar cika alkawarin da ta ɗauka. Shi kuwa nasa ɓangaren, Minista Ngige ya ce an kafa kwamitin mai ɓangarori biyu da zai ba damar duba batutuwan da nufin magance su, sannan ya miƙa rahotonsa na da mako 2. Kwamitin dai zai kasance a ƙarƙashin jagorancin ministan ma'aikatar lantarki JD Akpa, sai babban sakataren a ofishin sakataren gwamnatin tarayya da na ofishin shugaban ma'aikatar na tarayya da na ma'aikatar ƙwadago da wakilai daga hukumar cefanar da kadarorin gwamnati BFE da kuma wakilai biyu daga NUEE da SSAEC. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
To a gaida Rafi'a Mai Nasara. An shawarci al'ummar jihar Zamfara da su riƙa kula da abin da suke ci da kuma yadda suke shirya abincinsu kafin su ci. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Honorable Ibrahim Magaji Dosara, ya bayyana hakan yayin da yake jajantawa iyalan mutane bakwai da suka rasa rayukansu sanadiyar cin abinci da ake zargin yana ɗauke da guba a ƙauyen Ɗanbaza da ke gundumar Dosara a ƙaramar hukumar Maradun. Ga Sumayya Dosara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamishinan ya ce a kodayaushe mutane su riƙa tantancewa da tabbatar da cewa abincin da za su dafa bai ƙunshi wani maganin ƙwari ko sinadarai da ke da illa ga ɗan adam, da nufin tabbatar da tsaron rayuwarsu. Ya bayyana rasuwar 'yan uwa guda bakwai a matsayin abu marar daɗi, ya kuma yi addu'ar Allah ya ji ƙan mamatan da Aljannar Firdaus, ya kuma baiwa da iyalansu baki ɗaya haƙurin jure wannan babban rashin. Da yake mayar da martani a madadin iyalan, Malam Hassan Ɗanbaza ya ce ya rasa matansa biyu da 'ya'yansa uku da jikoki biyu a lamarin, inda ya kuma gode wa kwamishinan da 'yan tawagarsa bisa ziyarar ta'aziyyar da suka kai masa. Kwamishinan ya kuma sake kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan magajin garin Ɗanbaza, Alhaji Sani Mai Wankin Hula, wanda ya rasu kwanan nan. Haka zalika, Honorable Ibrahim Dosa ya kai ziyarar ta'aziyya a ƙauyen Dosara bisa rasuwar mahaifiyar Sarkin Fawan Dosara, Hajiya Amina, wacce aka fi sani da Dogari, wacce ta rasu a ranar Talata, 16 ga watan 8, 2022, da iyalan Malam Bako Muhammad Dosara, wanda shi ma ya rasa ɗansa Abdulmuminu Bako da sanyin safiyar Laraba 17 ga watan 8 shekara ta 2022, da addu'ar Allah ya ji ƙan mamatan ya kuma baiwa iyalansu haƙuri da juriyar wannan rashin. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun ya amince da wasu dokoki guda uku da Majalisar Dokokin jihar ta zartas a kwana-kwanan nan. Dokar, wadda ta haɗa da ba da kariya ga yara a jihar Zamfara da sauran batutuwan da suka shafi nakasassu da ta kariyar al'umma a jihar. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Bello Matawalle ya ce dokokin sun tanadi cewa kamata ya yi a samar da kuɗaɗen kariya ga al'umma da nakasassu na jihar da kuma wasu abubuwan da za su taimakawa wa ƙoƙarin gwamnatin jihar wajen samar da ƙarin damammaki ga yara, mata, nakasassu da sauran marasa galihu ta kowane fanni a rayuwa. Gwamnan ya bayyana shugabannin da 'yan majalisar dokokin jihar bisa yadda suka nuna damuwarsu kan buƙatun 'yan jiha ta hanyar zartar da ƙudurori guda uku a matsayin doka.
Kamar da gani, yau na sa hannu ga dokoki guda uku waɗanda majalisa ta kawo man. Na farko, zan yi godiya ga ita majalisa akan wannan ƙoƙari da take yi a koyaushe ba dare ba rana, ganin cewa duk wani abu wanda ya taso na gwamnati da wanda ke kawo ci gaban wannan jiha tamu ta Zamfara, to za su tashi ba dare ba rana su tabbatar da sun yi dokar nan bisa ga tsari kamar yadda kuma dokar ƙasa ta tanada. Yana da wahala ka samu jihar da za ta kawo bill guda uku lokaci ɗaya a sa hannu, amma akan jagoranci na shi shugaban wannan majalisa da sauran shugabanni na majalisa, yau ga shi sun kawo waɗannan bills masu amfani wanda kuma al'umma za su amfana da su, da waɗanda suke gajiyayyu da marasa galihu da kuma musakai da kuma ƙananan yara na kariyarsu da mata. Yau duk gashi sun yi wannan, sun kawo shi kuma bisa iyawar Allah na sa hannu.
Daga ƙarshe ya yaba wa malaman addinin Musulunci da abokan hulɗa da ƙungiyoyin mata da suka bayar da shawarwari ta hannun uwar gidansa Hajiya Aisha Bello Matawalle bisa gudunmuwar da suka bayar, waɗanda a cewarsa ya zama ɗaya daga cikin abin da ya sa aka gaggauta amincewa da ƙudurin tare da amincewa da aiwatar da su.
Ina godiya ga malamanmu na jihar Zamfara da sauran shugabanni waɗanda suka ba da tasu shawarwari akan wannan hadai wannan bill ɗin na kariya na yara da mata, domin kamar da aka sani, Zamfara jiha ce ta shari'ar Musulunci, muna da dokokinmu na shari'ar Musulunci. Alhamdulillah, duk abin da muka yi nan babu inda ya ci karo da ƙa'idoji ko saba ma addinin Musulunci. Za ka ina godiya ga malaman jihar Zamfara baki ɗaya. Ina kuma kira ga ita uwar gida na da wannan bill ɗin za su yi amfani da shi da kwamiti da cewa su yi ƙoƙari su samu clean copy na wannan bill ɗin domin su diba kuma su yi aiki da shi, kuma su tabbatar da su yi aikin da ya dace domin ci gaban wannan da kuma tafiyar da abin da bill ɗin ya ƙunsa.
Taron ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Sanata Hassan Muhammad Nasiha, kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, Zamfara State Lady First Hajiya Aisha Bello Muhammad Matawalle, sakataren gwamnatin jiha Alhaji Kabiru Balarabe, shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin da mataimakansu, shugaban jam'iyyar APC na jiha, manyan hafsoshin da 'yan majalisar dokokin jiha masu girma, kwamishinonin, sakatarorin dindindin da sauran manyan jami'an gwamnati. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
To a gaida Rafi'a Mai Nasara. Gwamnatin Jigawa ta bayar da umarnin rufe dukkan makarantun jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Lawal Yusuf, wanda ya tabbatar da hakan ga manema labarai a Dutse a ranar Larabar da ta gabata, ya bayyana barazanar tsaro a matsayin dalilin da ya sa aka rufe makarantun. Dr. Yusuf ya ce an rufe makarantun ne a safiyar Laraba bayan da jihar ta samu rahoton sirri kan yiwuwar kai hare-hare a makarantun ƙasar, musamman a jihohin kan iyaka. Rahotanni sun tattaro cewa an sako ɗalibai, ciki har da waɗanda ke makarantun kwana, domin komawa gida, sannan kuma an shirya a rufe makarantun jihar a ranar Juma'a bayan kammala jarabawar zango na uku. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya Taimaka wajen ceto jami'in da ke kula da tashar Magami a ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara daga hannun masu garkuwa da mutane. Wasu 'yan bindiga ne suka yi garkuwa da ɗan sanda DSP Usman Ali kwanaki 4 da suka gabata a hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau. Gwamna Bello Matawalle ya taimaka wajen kuɓutar da ɗan sandan da aka sace ba tare da biyan kuɗin fansa ba, kuma an ceto shi ba tare da jin rauni ba. Gwamnan ya bayyana jin daɗinsa da matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na ceto duk waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar da kuma jihohi makwabta, yayin da yake taya wanda aka sace murna ta samun 'yanci da kuma komawa ga iyalansa ba tare da samun rauni ba. Gwamnan ya yi addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan fashi da sauran munanan laifuka da suka addabi jihar.
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da wannan bawan Allah ya samu 'yancin kanshi. Kamar da kuka sani, wannan shine jami'in 'yan sanda wanda ke Magami a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wato DO kenan wanda ke Magami, wanda yau kwana kusan 5 da ɗaukar shi, amma Allah cikin ikon shi yau gashi ya samu 'yancin kanshi. Bayan an ɗauke shi, ba dare ba rana muna ƙoƙari ni da mataimaki na mu tabbatar da cewa wacce hanya za a bi a kuɓutar da shi. Inda muka yi amfani da wayannan bayan Allah da suka yarda da zaman lafiya, muka gaya musu halin da ake ciki, kuma suka ce to ai aiki ba namu ba ne, nasu ne, lalle duk inda yake Allah da sai sun biyo shi.
A jawabinsa na godiya, ɗan sandan DSP Usman Ali ya gode wa gwamnan Bello Matawalle da duk waɗanda suka bayar da gudunmawa wajen ganin ya samu 'yancinsa. Sannan ya yi addu'ar Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Ranar Asabar na fito daga Magami zuwa nan Gusau ne in zo in akan wata lalura. Sai wannan kadar ta zo ta haɗa ta samu ka ta same ni akan hanya da ni da wasu mutane. Amma a taƙaice dai duka sauran mutane wanda abin da ya faɗa ni ne kurin wanda ya samu shiga hannun waɗannan abin. To a ƙarshe da direba ya koma Magami ya sanar da sauran mutane na da taimakon abin jama'ar 'yan kwamiti na zaman lafiya sun yi iyakar yansu, sun yi fafutuka. Kuma ina godiya ga wannan gwamnati ta mai girma His Excellency Alhaji Muhammadu Bello Matawalle Maradun, da a ci gaba da wannan abu, a sa ƙaimi domin mu ga cewa mutanen yankin nan daga nan har zuwa Ɗan Sadau mu ga cewa an samu zaman lafiya ƙarfi, domin mun fara ganin alamar shi yanzu.
'Yan bindigar da suka yi garkuwa da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Nasarawa Yakubu Lawal sun buƙaci naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansa. Da yake tabbatar da yin garkuwa da kwamishinan a wata sanarwa da ya fitar a safiyar Talata, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda DSP Rahman Nansel ya ce tuni rundunar ta shirya jami'ai zuwa wurin da lamarin ya faru da nufin ceto wanda lamarin ya shafa. Ga Jamila Dosara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamishinan 'yan sanda ya buƙaci 'yan jihar da su baiwa rundunar bayanai masu amfani da za su kai ga ceto waɗanda aka yi garkuwa da su, tare da kama waɗanda ake zargi da aikata mummunan laifuka. A halin da ake ciki, Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya koka da yawaitar sace-sacen mutane a faɗin jihar. Ya yi wannan jawabi ne bayan ya jagoranci taron kwata-kwata na Majalisar Enabling Business Environment Council a gidan gwamnati ranar Talata. Gwamnan, yayin da yake mayar da martani game da sace kwamishinansa, ya ce ana kan ƙoƙarin samar da ƙarin tsaro a Nasarawa Eggon domin kare rayukan 'yan ƙasa. Gwamnan, wanda ya ci gaba da nuna damuwarsa, ya ƙara da cewa bai da masaniyar cewa wasu daga cikin kwamishinoninsa ba su da 'yan sanda, har sai da wasu 'yan bindiga suka sace kwamishinan yaɗa labarai, al'adu da yawon buɗe ido. Don haka ya buƙaci masu riƙe da muƙaman siyasa da sauran manyan jami'an gwamnati da su ƙara taka tsantsan wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. Jamila Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Wasu masana harkokin tsaro da masu ruwa da tsaki sun buƙaci rundunar sojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro da su ci gaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda da masu aikata laifuka a faɗin ƙasar nan.
Masu ruwa da tsaki waɗanda suka zanta da manema labarai a Abuja sun kuma buƙaci hukumomin tsaro da su guji duk wata matsala da kan iya kawo cikas ga nasarar da suke samu a halin yanzu. Mr. Abdullahi Jabi, Sakatare Janar na Cibiyar Ƙwarewar Ƙasa, ya ce, kafin yanzu shugaban ƙasa bai bayar da wani ƙwararan dalili na ɗaukar ƙwararan matakai kan masu laifin ba sai kwanan nan. A cewarsa, abubuwan kamar maƙarƙashiya da ƙasashen duniya suka yi na ƙin baiwa Najeriya haɗin kai wajen sayen makamai da kayan aiki a baya sun taimaka wajen ta'azzarar rashin tsaro. Ya kuma gano almundahana da karkatar da kayayyakin da ake yi wa jami'an tsaro, musamman soji, a fagen fama domin kwaɗaitar aikinsu shi ma ya taka muhimmiyar rawa wajen ta'azzarar matsalar tsaro a ƙasar nan. A labaran kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kamfanin jiragen sama na Emirates ya sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragensa daga Najeriya daga ranar 1 ga watan Satumban shekarar 2022. An yanke hukuncin ne saboda gazawar kamfanin na dawo da kudadensa daga Najeriya. Idan za a iya tunawa, kamfanin jirgin ya aika da wasiƙa zuwa ga ministan sufurin jiragen sama, Sanata Hadi Sirika, ya ce zai rage zirga-zirgarsa a Najeriya daga 11 zuwa 7 nan da tsakiyar watan Agus saboda dala miliyan 85 da ta makale a Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa wasu kamfanonin jirage ma na iya bin sahu saboda kuɗaɗen da suka makale na wasu kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje sun kai sama da naira dala miliyan 600 a ƙasar nan, saboda Babban Bankin Najeriya ya kasa cika buƙatar kamfanonin jiragen sama na daloli. A bisa yarjejeniyar da aka kulla na zirga-zirgar jiragen sama na ƙasashen biyu, ana sa ran kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje za su fitar da tikitin nasu a naira yayin da CBN ke ba da kwatankwacin dala don komawa ƙasashensu. A wata sanarwa da ya fitar a safiyar ranar Alhamis, kamfanin Emirates ya ce zai dakatar da dukkanin zirga-zirgar jiragensa zuwa Najeriya, inda ya ƙara da cewa zai iya sake yin nazari kan matakin idan har aka samu wani ci gaba mai kyau a cikin kwanaki masu zuwa. Shugabar kamfanin FAE Envelopes, Mrs. Layo Bakare, a ranar Laraba ta ce masana'antar takarda za ta iya daidaita samar da kuɗaɗen shiga na man fetur ga Najeriya idan aka farfaɗo da ita. Mrs. Bakare Okoye ta bayyana hakan ne a rangadin da kamfanin ya yi da ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu ta Lagos da ƙungiyar 'yan kasuwa, masana'antu, ma'adinai da noma ta Najeriya. A cewarta, sana'ar takarda da ta kira da sana'ar zinari za ta samar da ƙarin kuɗaɗen musanya na ƙasashen waje da na magance rashin aikin yi da kuma ba da gudunmawa ga cigaban tattalin arzikin ƙasar. Ta ƙara da cewa kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 5 sun isa a samar da gungun masana'antun buga takarda domin kaiwa fanni ga ci gaban ƙasa yadda ya kamata da kuma fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje, yayin da ta yi kuma kira da a ƙara ba da goyon baya ga fannin domin samar da aikin yi da kuma bunƙasa masana'antu. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ana fargabar cewa mutane da ba a tantance adadinsu ba sun mutu sakamakon fashewar bam a wani masallaci a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan. Rahotanni sun bayyana cewa bam ɗin ya tashi ne a masallaci a lokacin da ake sallar magariba a ranar Laraba da ta gabata, inda kawo yanzu ba a tantance adadin waɗanda suka mutu ba. Khalid Zadran, kakakin 'yan sandan birnin Kabul, ya tabbatar da afkuwar fashewar ga manema labarai a Afghanistan, inda ya ƙara da cewa a halin yanzu jami'an tsaro na gudanar da bincike a wurin. An ce limamin masallacin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu, sannan an garzaya da wasu da dama a asibiti domin ba su agajin gaggawa. Wata asibiti mai zaman kanta a Kabul ta wallafa a shafinta na Twitter cewa ta karɓi mutane 27 daga cikin waɗanda lamarin ya shafa, inda cibiyar daga cikinsu yara ne. Harin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan mutuwar wani fitaccen malamin addini na Afghanistan, Rahimahullah Haqqani, a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a birnin Kabul.
Yanzu kuma zan haɗa ku da Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
To madalla, a gaida Malam Abdulmajid Badamasi Anka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na gidan talabijin na Standard Voice na wannan rana. An bayyana 'yan Najeriya Onyinye a matsayin lamba ɗaya a wasan da suka buga da Canada a gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 20. Esther Onyinye ta zama 'yar wasan da ta lashe gasar bayan Najeriya ta doke Canada da ci 3-1 a Estadio Alejandro Morera Soto da safiyar Alhamis a gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 20. Mrs. Onyinye ta ci wa ƙungiyar ta Falconets ƙwallaye a wasan da aka buga mai ƙayatarwa. 'Yar wasa Chioma Olise ta zura ƙwallo ta uku a raga bayan an saka ta a wasan daga bisani ana dab da tashi wasan. Onyinye ta ci wa Najeriya ƙwallaye uku a wasanni uku da ta buga a gasar. Idan dai za a iya tunawa, an baiwa 'yar wasan Onyinye lambar yabo ta 'yar wasa da ta fi fice a wasan da Najeriya ta buga da ƙasar Koriya a baya. Falconets dai ta ƙare matakin rukunin da maki 9 a wasanni uku da suka buga. Tawagar ta Falconets, wadda Chris Danjuma ke jagoranta, za ta kara da Netherlands a wasan kusa da na ƙarshe a ranar Lahadi mai zuwa. Duk dai a cikin labaran na wasanni, za ku ji cewa ana tsammanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta bar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bar Old Trafford a kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ta Manchester United ta damu kan rashin karsashin ɗan wasan Cristiano Ronaldo ɗan ƙasar Portugal, inda hakan na shafar ƙwazon ƙungiyar. A lokutan baya dai sabon kocin na Manchester United Erik ten Hag ya sanar da cewa ɗan wasan Ronaldo mai shekaru 37 ba na sayarwa ba ne. Wasu masu sharhin wasanni sun ce United tana da karsashi ta kuma taka rawar gani a wasan sada zumunta da ta yi a Thailand da Australia kafin a fara kakar wasa ta Premier League ta bana. Duk da cewa ɗan wasan Ronaldo yana da sauran kwantiragin kaka ɗaya a Old Trafford, amma yana neman barin ƙungiyar domin ya koma inda zai buga gasar cin kofin zakarun Turai mai zuwa. Ƙungiyar ta Man United ta kammala wasanta a mataki na shida a kakar da ta wuce, kenan za ta buga gasar Europa ne a kakar wasa ta bana. Rashin nasara a wasa biyu a jere da United ta yi a Premier League a hannun Brighton da Brentford ya nuna ƙarara yadda ɗan wasan Cristiano Ronaldo ke da na sanin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United daga Juventus. Manchester United ta kasa cin wasa biyu da ta buga, ta zama ƙarshe a teburin gasar ta Premier. Za su kuma karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ranar Litinin ɗin nan 22 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2022. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labaran wasannin na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya.
Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ma'aikatan wutar lantarki sun janye yajin aikin da suka fara a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da dokoki guda uku a jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu, kamfanin jiragen sama na Emirates ya sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragen sa daga Najeriya daga watan Satumba. A labaran ƙasashen ƙetare, bam ya fashe a masallacin Kabul. A labaran wasanni, an bayyana 'yan Najeriya Oyindaze a matsayin lamba ɗaya a wasannin da suka buga da Canada a gasar cin kofin duniya na mata 'yan shekaru 20. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi an kake cewa mu haɗu a wani lokaci.